An fara gane makircin su Rarara da masu tallata APC. G-Fresh ya karyata yajin da matarsa ta yi a TikTok. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine bayanai fa sun fara fitowa, domin kuwa abokanan Rarara, tsofaffin abokai, sun fara tona mai asiri da irin abubuwan da ya aikata musu a shekarun baya. A halin yanzu dai abubuwan da ke faruwa shine mutane da dama sun fara gajiya da jam'iyyar APC, ganin yadda ake ta ta'addanci da kashe mutane da yunwa da fatara, tsadar rayuwa ta yawa, amma kuma haka su Rarara ke fitowa suke cewa ai Najeriya komai normal, saboda su aljihunsa a cike yake. To a halin yanzu dai wani ba abocin TikTok ya bayyana wa duniya gaskiyar lamari, inda ya ɗauko faifan bidiyon wani tsohon abokin Rarara ɗan tafiyar 13-13, inda ya bayyana wa duniya irin baɗakalar da Rarara ya yi musu na rashin adalci, wanda dai hakan ne ta tabbatar da cewa fa ta kusa ɓarewa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wani yim dalilin da yasa na ji wani yim shine wayannan mutatin din, ajiye mutatin din a gefe, da suka zo kamfen din, na hayo motoci, na yi wa al'umma jama'a magana, jama'a sun fi 100, saboda abin yana buƙatar jama'a a tunda kamfen ne fa, dole sai da jama'a. Na kira al'umma, mutane su zo su taimaka mana, ko ba komai dai wayannan mutane da suka zo suka taimaka mana, ko ba komai ko 1000 ce, Allah na tuba, zan ɗauka na bayar. Motocin da na hayo guda takwas, su ma fa zan sallami masu motoci, za a zuba mai, an ma zuba mai, an yi abubuwa. 'Yan mata da suka zazzo kam ni ne ma nake sallama su, amma ina rubutawa kuɗin motansu da sauransu, expensive da yawa a kaina. Na mar bayani, nace ga abubuwan da muka kashe, ciyaman, wallahi idan ka bani miliyan 1 ɗin nan, idan ni na ce wa mutanenmu miliyan 1 ka bayar, wallahi ba za su yadda.
Bidiyon nashi yana da mugun tsawo, na yanke daidai inda ya fi min daɗi ne, daidai inda ya ce ya ji wani yam ɗin nan a cikin miliyan 30 an tura masa miliyan 1. Ka na ji daɗin gurin nan ai. Idan Allah ya so ya yadda, daga nan har zuwa ƙarshen 2027 wannan yam ɗin ka ta jinsa kenan. Dalilin ire-iren ku mutane 'yan son zuciya, shi sa aka ce human are selfish by nature. Son zuciya da ƙin Allah. Ina ce ka ce kai Allah ya isa a haɗa gaban Allah, to ka kasa jira ne ko kana ganin ranar ba za ta zo ba ne? Abin da yake damun ku shine double standard. You guys are selfish. Yanzu mu abin da bamu fahimta ba a dukka wannan labaran naka shine anan mu me kake so mu ma? Mu ji tausayinka, ko mu ce Rarara bai kyauta ba, ko mu haɗa ma kuɗinka a nan TikTok? Wanne kake so a yi? Ubangiji Allah ya ci gaba da gwara kanku from top to bottom. Allah ya ci gaba da wargaza tsakaninku yanda ya kamata. Ina Najeriya za ta wani gyara da ire-iren wa'annan mutanen a cikinta? Selfish mutane kawai. Su har cikin zuciyarsu sun san ba alkhairi suke tallatawa mutane ba. Amma saboda wani abin duniya da za a ɗauka a basu bai taka kara ya karya ba, za su bazama kawai suna tallata sharri. Duk mai hankali, duk wanda ya saurare ka, inda good listener ya san kai ne baka da gaskiya, domin son zuciyarka ka nuna da kwaɗayinka a fili. Ni ba wai cewa ne Rarara ba zai abin da yi ba, zai rina duk abin da ka ce, wallahi zai rina. Simple as ABCD. Tambayar da ya ma ni ma ita ce a cikin zuciyata. Shi ya ce ku yi girki, uban wa kuka dafawa? Wai kun haɗa 800,000, kuka ga ta yi kaɗan, kuka ƙara miliyan 1, miliyan 1 da 800,000 kenan. Sannan ku da aiki, ragowar sabai. Ka hayo motoci guda takwas, wa ya sa ka? Kuma jahilai za ka je ka tallata wa Tinubu. Ni na so motocin masu yi karo, in ba ka ba Allah ya tsina. A kawo mata, wai kai kake sallama su? Kai ko kunyar ba da labarin nan gurin ma baka ji ba. Idan ni ne, na rantse da Allah sai na skipping nan gurin a storyn nan. Matan da ka kawo 'yan musabaka ne, ko mahaddatan Alkur'ani ne, ko matan Ashabul Kahfi ne? Kai ka taɓa ganin 'yar mutunci ko 'yar masu gata a taron 'yan jagaliya? Kai takamaimai za ka kawo ƙanwarka ko yayarka ko matarka nan gurin? Kuna mai kallon wawa, ba gidaje ko ba ƙauye, kuma kullum shine a saman ku, domin shine yake amfani da ku. An ɗauki naira ɗaya ɗaya har miliyan 30 an ba ku, ya ɗau miliyan 1 a ciki ya ba ku, ya ce ku je ku raba. Wannan ƙarshen tashanci da bariki da gogewa, ba wanda bai nuna muku ba a ciki.
Kai ko kunyar ba da labaran nan ma baka ji saboda san zuciya ya ma kakatutu a cikin rai. Wai a cikin pocket money ka kake ɗiba kake ba 'yan matan da suka zo, sai ka ce matan Banu Hashim yake ba kuɗin. Kaga wannan takardun da ka tara a gidanka a matsayin wai evidence, da hoton Rarara a jiki, da hoton Tinubu a jiki, da hotonka a jiki, to gaskiya ina mai baka shawara ka tattara ka fita da su. Ka tattara ka fita da su fa, wannan fuskokin ba alkhairi ba ne kafin ka ji ana a kawo ruwa ko na kwata ne. Inda muna da ilimin hoto fa, wani fa ba sai ka yi mu'amala da shi ba, hotonsa kawai kana gani ka san ba alkhairi ba ne, ba shi da mutunci. Muna tufka kuna mana warwara saboda tsabaragen son zuciya, wato ku idan kun samu kowa ma ya ci uwarsa kenan. Ba ma kwa tunanin 'yan uwanku, iyayenku, abokanayen arziki, kawai ku kun dafe kun dafe. To wallahi baran gaya muku, duk abin da za ku samu a wannan harkar ku Allah ba zai taɓa albarka ba kuma ba zai taɓa isar ku ba saboda ba contentment, kun ta fita nema kenan. Kai duk wanda zai tallata ma Tinubu sai ya gaya ma identity shi, yana da imani ko ba shi da imani, ya rage naka, in ka ga dama ka gane, in ka ga dama kar ka gane. Ai duk wanda ya tallata ma APC kuma ai ba sai ya gaya ma halinsa ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G Fresh Kano State Material ya fito bainan nasi inda ya karyata yaji da matarsa ta yi a masana'antar TikTok. G Fresh Kano State Material ɗin da ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyon da ya wallafa guda uku, inda ya ce ƙarya ake yi, matarsa ba yajin da ta yi, a halin yanzu ma suna tare. To lalle wannan abu sai dai mu ce masu ba da labaru da kuma masu gidajen jaridu sun raina mana wayo, domin kuwa su ne suka wallafa a shafinsu na Facebook kan cewa G-Fresh fa matarsa ta yi yaji ta gudu Yola, ta ce ba za ta iya wannan kitimurmurar da yake yi ba. To ga dai wasu abubuwan da suka faru inda bidiyoyin da G-Fresh in ya wallafa, sai ku gane wa idonku, da fatan za ku sha nishaɗi kan wannan cakwakiya da ta faru. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Gidan yayarta ta gudu, wai ita ta yi yaji. Ashe dama ai ba kya son yi magana na, amma wallahi sai na yi. Ashe dama gidan yayarta ta gudu, wai ita ta yi yaji. To da ta je gidan yayarta da kanta yanzu ta dawo, da ta dawo daga yajin, kun gane? Sai ta tana gaya mai. Waya gidan yayarta da nama yanka ɗaya. Wai nama yanka ɗaya ake ba su, ake zuba mata. Kun gane? Kuma ita ga miƙo mata wata siririyar katifa irin ta 'yan boarding. An ce aka yi za ta riƙa kwana. To, shi da ta ce ai wanda gidan mijin duk wahala da daɗi. Saboda ni kun san ni a gidana za ta zuba nama yanda ranta yake so, za ta ci nama yanka 100, yanka 1000. Kuturun uba, me ya kai ki? Taɓijan. So welcome back.
Zauna a gidan mazajen ku, ku riƙe mazajen ku a gidan aure duniya. Ko ba komai za ki yi abin da kika ga dama ki tsula.
Yanzu daga dawowarta da daddare ta dawo jiya cikin aka dawo da ita cikin dare. Kuma gidan yayar ta ba su da sola, ba sola. Ba sola ya ɗan narka narkan saurayi.
Gani ta. Abun ƙaunata.
Mutanen nan ai suna son, ba sa son a
Sai sharri baby.
Kuna ji gidan yayarta ko ki ƙyale nan faɗa. Kin gane, ki ƙyale nan faɗa kawai. Da ta je gidan yayarta sai ta ga nama yanka ɗaya, kun gane? A shinkafar nama yanka ɗaya take samu ta ci.
Kowace mace fa ta zauna a gidan mijin da ta bi shi.
Ta dawo ta yi wujiga wujiga, an gaya Wujiga wujiga ta yi da ta dawo.
Ba mijinta biyayya.
A gida za ki A gidana za ta zuba nama, ta zuba nama ko yanka 1000 ne ma ba wanda zai ce mata hayya hayya.
Mata ku riƙe mazajen ku da kyau.
So
To ɗan jarida, tun a baya na sha faɗa muku cewa G-Fresh Al-Amin Kano State Material jaki ne, daƙiƙi ne, monkey ne, alade ne wanda bai san gabansa ba, bai san bayansa ba. To amma ɗan jarida, ba laifinsa nake gani ba, rashin zuwa Islamiyya ne, domin cikakken jahili ne murakkabi. Kuma sannan ɗan jarida, da laifin waɗannan masu zazzaran gwaggon birin da suke kirarin su aikin Allah suke, wato hukumar Hizba. Na daɗe ina faɗa maka ɗan jarida cewa waɗannan hukumar Hizba ba su da amfani muddin suna ganin irin waɗannan iskancin ana yi a jiha ba za su yi magana ba. Billahi azimu ba mu san aikin da aka ɗauke su ba. Ya kamata su aje aikinsu.
Kuma ɗan jarida, za mu saka date da rana domin mu fito zanga-zanga a cire hukumar Hizba a faɗin Najeriya gabaki ɗaya da jihar Kano dukkan sassan da take. Don ba ga amfanin su ba, ba su da amfani a gare mu. Ana yin irin waɗannan iskanci murara a gabansu, a gaban al'umma, duniya tana gani, a ce irin waɗannan 'ya'ya ne irin na jihar Kano, kuma suna gani mai aikin su, mai amfanin su. To dole ranar 10 ga watan Januwari kowa ya fito zanga-zanga domin a tsige hukumar Hizba a jihar Kano da kuma sassan Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine.